Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo. A wannan bidiyo mun kawo muku wani platform mai suna Tron Mining, wanda ake mining ɗin Tron a cikinsa kuma ake withdraw kowane rana a tura zuwa cikin a dukkan wata wallet da kake da ita, ko Trust Wallet ne ko exchange ne kuma me matuƙan dai akwai Tron, in dai kana aiki da wannan wallet ɗin zaka iya ka tura Tron ɗinka ciki, a kowane rana zaka iya ka withdraw. Wanda wannan idan ka yi rijista da su da farko za su baka Tron guda 1,200, wanda aƙalla a kuɗin Najeriya ya kai 30,000 a kusan da wani abu. Wanda wannan kuɗin za su baka shi kyauta. Kai tsaye za mu shiga mu nuna muku yadda za ku rinƙa aiki da wannan Tron mining ɗin kuna cirewa. Mu shiga bidiyon kai tsaye. Ɗan uwa, kafin fara darasin namu, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, aka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku taimaka ku danna mana liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. A kana danna link ɗin zai kawo ka wannan fuska wanda za mu bar muku link ɗin a description ɗin wannan bidiyon. A idan ya kawo ka, da farko za ka sa phone number ka, na biyu za ka sa password ɗinka, na uku za ka sa security password. Amma ka ga dama za ka iya sa duka abu ɗaya, sai ka sa wannan attaching ɗin gashi nan a nan. Za ka saka wannan number, za su baka number daban wanda za ka iya ka sa, ba dai wanda suka baka a nan ba. Sai na biyu na invitation code ne, shi kuma za mu bar muku shi duka a description. Kana danna sai ka kana gama sa daidai sai ka danna sign up, rijistan ka zai yiwu, ba shi da wahalan yin rijista. So kamar yadda kake gani, wannan attaching ɗin ba lallai wanda za ka sa ba, za su baka naka daban. Yanzu idan ka gama sa komai daidai ka danna sign up, zai kawo ka fuska kamar haka, wanda ni yanzu na riga da na yi rijista. Farko zai buɗe ma wannan fuska. Ana buɗe ma a nan za ka ga dukkan wani tsare-tsaren su da site ɗinsu da kuma yanayin yadda suke ba da Tron a ciki. So kana gama yin rijista za su baka wannan gurin da za ka ɗan karanta ka ga duka bayanan su. Zaran ka danna inda aka sa cancel ɗin nan, kana danna za su baka Tron guda 1,200 kamar yadda kuke gani. Wanda wannan Tron guda 1,200, idan da za mu duba farashin sa ko da a Trust Wallet, duk da Trust Wallet ba ta nuna ainihin farashin na coins, za ka kalla kuɗin ya kai 30,000 da wani abu a naira. Amma wannan Tron ɗin ba wai za ka cire su ba ne nan take kai tsaye, ana cire su ne a hankali a hankali. A wanda gashi yanzu idan muka danna Tron guda 1,200, kun ga kuɗin aƙalla 30,000 ne da ƴan kaɗan. So wannan za su baka shi kyauta ne, wanda za ka ci gaba kuma ta hanyar mining kana ƙara tarawa kana cirewa, amma za ka rinƙa withdraw kowane 24 hours, za ka rinƙa yin withdraw naka. Idan kuka bi mu sannu a hankali a wannan bidiyon, za mu nuna muku dukkan hanyoyin da ake bi ake samun Tron, ake sawa har a cikin wallet. Za mu nuna muku yadda ake a cire kuma ya je maka lafiya ƙalau a cikin wallet ɗinka. So da farko abun da za ka yi, ɗan uwa, za ka zo ka danna nan gurin, shine inda za ka copy link ɗinka ka tura wa dukkan abokananka ko wasu group group ko ina a WhatsApp ko Facebook, za ka ba su su rinƙa yi. Kamar yadda kake gani a wannan hoton, level 1 za ka samu 7%, level 2 za ka samu, gashi nan percentage ɗin da za ka rinƙa samu a cikin wannan application ɗin da ake mining. Duk mutum da ya invite da kai inviting daga level 1 ɗinka zuwa level 3, kana ganin irin percentage ɗin za ka rinƙa samu a kamar yadda muka nuna muku. So gashi nan in ka copy link ɗin kawai za ka je ka tura duk wanda ka tura, shi kenan. Za ka danna wannan guri ka copy link ɗinka. So sai mu dawo home. In muka dawo fiskan wannan application ɗin nan, shine mun nuna maka yadda za ka copy link ɗinka kenan ka tura ma wasu, saboda za mu bar muku namu link ɗin a description ɗin bidiyon nan. Sai ka zo ka danna wajen mine Tron ɗin nan. So gashi na wannan gurin, in ka danna shi, shi ma zai buɗe ma fuska kamar haka. Shi wannan shi ma duk 24 hours za ka zo ka rinƙa dannawa kamar yadda kake gani. Gashi nan a saman nan, in ka duba za ka ga cewa za su rinƙa baka 7.5% in ka zo ka rinƙa dannawa, kuma ya danganta da yanayin yawan Tron da kake da shi. In kana da Tron misali kamar guda 1,000 wallet ɗinka, za ka samu 7.5%, yana ƙaruwa, samun ka na ƙaruwa kamar yadda kuke gani. Gashi na cikin wannan hoton na muku misali. To abun da za ka yi shine za ka zo ka rinƙa danna receipt ɗin nan haka kamar yadda kuke gani. So wannan shine tun daga yadda kake karɓan 7.5%, yawan Tron ɗinka yana ƙaruwa, samun ka na ƙaruwa kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton a shi ma da na kawo muku. So wannan shine hanyoyin da zaka bi kai ta rinƙa ƙara Tron. Ana ƙara Tron sosai sosai a cikin wannan site ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan kuma sai nan inda aka sa invest ɗin nan, gashi na nuna muku shi da hannu. So shi kuma yana da tsari ne shi ma. Idan kai akwai inda ake yin invest na Tron, wato daga kun ga wannan, in kai na kwana 7 za ka rinƙa samun 2% akan dukkan Tron da ka saka. 2% zai rinƙa shigo maka a kowane rana. So kamar yadda kuke gani gashi nan.
Minimum abin da ake invest a cikin Tron guda 200 zuwa 500 ne. Daga kan 200 zuwa 500 za ka iya ka saka a cikin wannan gurin ɗin. Sannan ga percent ɗin da zai ƙaruwa maka har kwana 7, 2 point percent haka zai ringa ƙaruwa maka. Sannan kuma kamar yadda kake gani a nan, za ka zo ka sa adadin amount ɗin Tron da kake so ka invest ɗin, da kan guda 200 zuwa sama za ka sa amount ɗin, sai ka sa password ɗinka a nan, sai ka danna ka invest ɗin. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, shi ma haka yake, za ka je ka rinƙa yin investing ɗinka. Sannan kuma akwai shi ma kala kala ne, akwai na ɗaya, na biyu, na uku, kamar yadda kuke gani gashi nan a hawa hawa ne, ya danganta da yanayin yawan Tron da kake so ka invest. Percentage ɗin ne bambanta, kaga wannan 3% za ka rinƙa samu. So haka haka dai abun yake, yawan Tron ɗin da ka sa abun za ka rinƙa samu. So kamar yadda kuke ganin sa, shi ma wannan shine tsarin sa, yana da matuƙan kyau idan ka ce za ka invest a ciki za ka yi. Sannan kuma akwai wanda inda na faɗa muku ana mining ne, kowane rana ana cirewa, wanda zan nuna muku wannan. Kuna ganin kamar yadda hoton nan yake dai, haka abun zai kasance a ciki. Duk abun nan ɗin da ka ga dama, option ɗin da ka ga daman ɗauka za ka yi aiki da shi, sai ka yi ka rinƙa samun a Tron ɗinka a cikin sauƙi. Yanzu sai mu zo mu danna nan inda aka sa me ɗin nan. In ka danna zai kawo ka wannan fiska kamar yadda kake gani. A in ya kama wannan fiska, a sama kun ga ga deposit nan, ga withdraw, sannan kuma ga deposit, ga withdraw, sannan kuma kun ga ga main account, ga kuma invest account nan a ƙasa. Account guda biyu ne wanda in ka ga dama za ka iya ka invest a ciki. Za mu nuna muku duk yadda mutum zai yi har ya kai ga ya cire Tron ɗin a wannan bidiyo. Wannan kuma shine transfer main account. Wannan shine idan ka samu irin ko ka ba mutum link ko kuma kai je kai invest a cikin wancan guri da na nuna muku, shine in kana so ka dawo da shi ainihin babban account ɗinka za ka rinƙa cirewa, sai ka zo ka sa adadin amount ɗin, za ka kalle shi a nan, sai ka sa amount ɗin, sai ka danna, nan take zai dawo wajen main abun nan account ɗin nan, sai ka je ka yi withdraw ɗinka lafiya ƙalau. Wanda in kai invest a can ne zai rinƙa ƙaruwa maka a kowane rana. Sannan za ka zo ka danna nan inda aka sa withdraw in kana so ka yi withdraw. Kun kalla yanzu gashi nan Tron ɗinmu guda 1,200 da suka bamu. Kun ga ga main account ɗinmu, ga abun nan main account ɗinmu, sannan kuma ga invest account namu. So shi wannan account ɗin shine ainihin account da in ka je kana mining ɗin Tron duk 24 hours za ka rinƙa cirewa. Right account ɗin nan kuma shine in ka ba mutum link ko kuma in ka je ka invest zai rinƙa ƙaruwa a gurin, wanda ta hanyar transfer ɗin da nuna muku za ka je wannan gurin da nuna muku kenan, shine za ka iya ka dawo da shi wannan wanda ka samu daga gurin referral ɗinka ko wani abu, za ka dawo da shi cikin wannan main account naka. So kamar yadda kuke gani cikin sauƙi. So hanya na biyu shine abun da zan nuna muku yanzu a cikin wannan bidiyo, shine da za ka je ka yi deposit ko a invest account ko a main account ɗinka ka rinƙa samun Tron a kowane rana. So in ka danna da aka sa deposit zai kawo maka wannan fiska kamar yadda kake gani. Kun ga akwai main account, akwai invest account. So za ka zo ka sa a wannan account ɗin ne idan ba invest za ka yi ba. In kana so in invest account da ka sa, to wannan za ka danna. Idan main account ne kuma za ka danna, wanda shi ne zai baka dama ka rinƙa yin withdraw duk bayan 24 hours. Duk bayan 24 hours. Wannan kuma shine wanda za ka je in ka saka zai rinƙa baka percentage a kowane rana har tsawon ko kwana 7 ko kwana 30 ko kwana 60, duk da yadda ka je tsarin da ka shiga ka zaɓa. So ni yanzu zan sa akan main account ɗin nan wanda zan rinƙa withdraw. Minimum abun da za ka iya turawa a ciki shine daga kan Tron guda 5 ko zuwa guda 10 ko sama da haka, adadin abin da ka dama za ka saka. Sai ka zo ka danna nan ka kwafi wallet ɗinka, ka kwafi wannan, za ka kwafi wannan wallet ɗin da suka baka, sai ka je ka turo daga dukkan wata exchange da kake da Tron TRC20. Bayan ka tura za ka zo ka danna nan inda aka sa, za ka nuna alaman ka tura ɗin nan. So yanzu gashi kuma yadda kuke gani na shigo cikin Binance account ɗina. So idan kuka tsaya kuka fahimci bidiyon nan dalla dalla, za ku ga yadda za ku yi wannan a deposit ɗin da kuma withdraw ɗin. Kun kalla ga Tron ɗina a nan, sai in zo ni nan sai in danna withdraw, tun da cirewa zan yi in tura shi zuwa cikin wannan platform ɗin da zai bani dama na rinƙa yin withdraw. Wannan zan nuna muku misali kamar yadda in kana so ka saka Tron ɗinka za ka zo sai ka yi pasting wallet address ɗinka. Kun kalla yana pasting ma, to ta fito TRC 20, gashi nan za ku ga TRC20. To kai ma in ka je ka a kan TRC20 za ka je ka turo Tron ɗinka ko duk wata exchange da kake da ita. In bai baka network ɗin TRC20 ba sai ka mai da shi. So ni yanzu ina son sa Tron guda 10, amma da ya ce ba za su yi min cajin guda ɗaya, dole sai in sa guda 11. So gashi na sa guda 11, sai na sauko sai na zo in tura. Kowa ya san dai yadda ake a tura coins daga exchange zuwa exchange matuƙar yana aiki da ita, to kamar haka za ka yi. So gashi nan kawai ni yanzu kun ga nan za su guda 10 ne zai je za su caji guda ɗaya.
Kawai sai na zo ni sai na bayan na gama sa komai daidai, sai in zo in danna nan inda aka sa withdraw. So ina danna inda aka sa withdraw ɗin nan, zan jira shi kaɗan. Zai wuce, zai kawo ni wannan fiska, wanda wannan dai kowa sai da ake a tura, amma zan yi ku gani, ba zai ɓata mana lokaci ba. So gashi nan, daga nan kawai zan danna su tura mini wannan OTP daga lambar wayana da Gmail ɗina, sai in je ni na saka, sai a bani abun nan Tron ɗina, sai a tura min. Kun kalla, gashi nan na saka, kun ga na yi transfer ɗin Tron ɗina ya shiga. So yanzu abun da za ka yi kawai, sai ka koma ainihin wannan platform ɗin naka da kake da muka yi rijista da shi, sai mu dawo cikinsa kamar haka. So muna dawo cikinsa, za mu jira shi ya buɗe. In ya buɗe, zai kawo mana fuska, ka zo ka danna nan in ka tura Tron ɗin, kawai sai ka danna. Kana danna zai kawo ka wannan fiska, za ka ɗan jira shi kaɗan, za ka ɗan yi scrolling ɗinta, za ka ɗan jira kaɗan, za ka ga Tron ɗinka zai shigo lafiya ƙalau, wanda ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yanzu kun ga muka ɗan scrolling, kun kalla Tron guda 10 ya shigo. So kun kalla yanzu Tron ɗinmu ya ƙaru, ga guda 10 da muka yi deposit akan main account ɗinmu. So ga shi nan yanzu kun kalla. Daga nan yanzu abun da za ka yi shine za mu je mu nuna muku yadda mutum zai withdraw zuwa cikin wallet ɗinsa. So idan ka zo ka nan, za ka danna withdraw. Kun ga nan sun sa, gashi nan za ka iya ka cire tunda guda 10 na sa. Kun ga ga minimum abun da zan iya cirewa 0.25 a cikin main account ɗina. Kowane rana zan rinƙa cirewa 0.25 duk bayan 24 hours. Sannan kuma zan je ni in rinƙa danna, ina danna wajen mining ɗin nan, ina ƙara karɓan Tron ɗina, yana ƙaruwa mini sosai sosai. So gashi nan, kawai abun da za ka yi, sai ka sa amount ɗin a can. A nan sai ka sa, nan za ka sa amount ɗin da za ka cire na Tron ɗinka. Gashi nan yanzu sai in saka amount ɗin da nake so na yi withdraw. Dama wanda suka ban dama 0.25 ne. So kowane rana duk 24 hours zan zo ni danna na cire wannan amount ɗin a ciki. So amma in ka sa Tron da yawa, gaskiya za ka fi samu da yawa sosai. In ka sa guda 10, ba lallai ba ne ka rinƙa samu sosai sosai, amma in kana so ka same shi sosai, sai ka sa Tron da yawa. Amma dai ko guda 10 ka sa za ka iya yi. Yanzu kawai sai in dawo cikin Binance ɗina, sai na ɗauki wallet address ɗin da nake so a tura min Tron ɗin ciki. Sai in danna TRC20. Dama TRC20 za ka kwafo, kar ka kwafo wani BEP20, TRC20 za ka kwafo na Tron ɗinka. So gashi nan na kwafo, sai in zo ni pasting ɗin shi a nan, sai in saka password ɗina kuma na withdraw a ƙasa. So gashi kamar yadda kuke gani yanzu, gashi na saka shi, kun gani nan na sa password ɗina, kun ga na paste ɗin wannan wallet address ɗin. Kawai sai in danna, kawai daga nan sai in danna nan inda aka sa a confirm ɗin nan. So kawai ina danna shi, shikenan Tron ɗina zai shiga cikin wallet ɗina ba tare da ɓata lokaci ba, kuma zai shiga cikin sauƙi. A kuma in za mu koma mu nuna muku yadda ya shigo, bai wani jimawa ba ya shigo mana cikin wallet ɗinmu. So kamar yadda kuke gani, gashi yanzu na riga da na yi withdraw ɗin wannan amount na Tron ɗin. So in kuka duba kun kalla yanzu ya sa zero. Yanzu sai bayan 24 hours, daidai lokacin da na cire, zan sake komawa a in sake yin withdraw ɗin kayana. Za ka zo ka rinƙa danna wannan gurin inda za ka rinƙa karɓan a 7.5% ɗin nan. Za ka zo ka rinƙa danna shi ka rinƙa karɓa. Kun kalla yanzu na karɓa, na danna na karɓa tun 24 hours ne, 24 hours ma za ka karɓa. Kun kalla yadda Tron ɗin ya ƙaru. Kun ga da guda 1,200 ne da tara ne, kun ga yanzu ya dawo 1,300. To yanzu Tron ɗina, yawan Tron ɗina ya ƙaru, haka samu na zai rinƙa ƙaruwa na wannan mine account ɗin inda zan rinƙa karɓa. So kun kalla gashi nan abun da na yi withdraw, kun ga gashi nan ya shigo cikin Binance account ɗina. Idan muka danna nan za ku kalle shi 0.5 0.0.52. Kun ga gashi nan 0.52. To kun kalla gashi nan 0.25 kai, gashi nan 0.25, kun ga ya shigo. So a nan muka zo mu ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo. Ina godiya sosai da ziyartar wannan channel tamu.